Yanzu ba abin kunya bane ka zama ɗan ɗariƙar Usaimin ko ɗariƙar Albani? Kar ku yi mamaki kuna ce mutane su ‘'yan ɗariƙar Tirjaniya, ‘'yan ɗariƙar kaza, Ƙadiriya. Akwai ‘'yan ɗariƙar Albani, akwai ‘'yan ɗariƙar Uthman. Su wa'annan ma bayan Allah na yaushe ne wai? Na yaushe ne? Yanzu in ka ɗauka misali fatoyin da Albani yake badawa da ainihin tanaƙurkin da ya taima malamai, za ga akhta'un kasira, kurakurai masu yawa, ya kore abin da ya ga daman kore, ya tabbatar da abin da ya ga daman tabbatar suwa. Kalli hadisan da Imam Albani ya ce masu rauni ne, ya raunanar da su, kuma ya dawo ya ce ingantattu ne, ya yi amai ya shayi. Kalli wa'anda ya ce hadisai ne masu abin nan ingantattu ne, kuma ya ce masu rauni ne. Wani hadisi Imam Albani ya ce hadisi na ainihin ingantacce, kuma ya kuma ce hasanun ne. Me yasa? Saboda gaugawarsa. Albani yana gaugawar zartar da hukunci gabanin ya ainihin ya tabbatar da abu haƙiƙanin. To kun gani ai wannan me yasa wannan ɗalibi ne na Albani gashi kun ga abun da yau. Na sha gaya muku ɗaliban ilimi, kowa ya samu wannan littafi Taraji'u gashi. An gane? Taraji'u Allamata Albani fi ma nassa alaihi tashihan wa tad'ifan. Kun gan shi yana da majalladi guda biyu, kun gan su. Don Allah ɗalibi, musamman 'yan salafiyya. Dan shi Albani shine yana daga cikin malamanku na salafiyya. Manya-manyan malamanku. To za ga wanda ya wallafa wannan littafi dai ɗan salafiyya ne. Mabiyin Albani ne, almajiransa ne, amma ya ci gyaran Albani har ya baro salafiyya ya komo bisa ga hadisan da Albani ya ce raunana ne. Ka koma cikin silsilatu ahadith da'ifa ka gansu, za ka gansu a nan ya ingantar da su. Da hadisan da Imam Abuna Albani ya ce hadisai ne ingantattu, sai ka koma silsilatul ahadith as-sahiha ka gansu inda ce ingantattu ne, ka dawo ka samu wannan littafin na Taraju Allamatul Albani, anan kuma ya ce masu rauni ne. Da hadisin da Albani ya ce hasanun ne, anan kuma ya ce ainihin ya ce da'ifi ne ko kuma sahihi ne. Dan Allah jama'a ku samu wannan littafi na wannan bawan Allah gashi, shine ainihin wato ɗalibin al-Ibanan Imam Albani ne, shine Abul Hasan Muhammadu Hassan Abdul Hamid. Dan Allah ku same shi wannan littafi. Littattafan da abun hadisan da Albani ya ci ma gyara ya ingantar da su ko kuma ya raunanar da su. Yanzu anan suna nan, wa'insu ingantattu ne, wasu kuma ainihin abin nan, wa'insu kuma ainihin masu rauni ne, wasu kuma hasanin ne. To kai in ka tai kana ta kalubalantar mutane, ai Albani ya ingantar, shin duk hadisin da Albani ingantar da shi ingantacce ne? Saboda Allah. Ashe in sai hadisin da Albani ingantar da shi, kamar yadda sauran ɗalibai musamman 'yan salafiyya da suke a kansu, in sai hadisin da Albani ingantar da shi shine ainihin hadisin ingantacce, ashe bayan Allah da suka wuce nan da wasu shekara 1000 da 'yan sama sun mutu cikin asara, sun mutu suna aiki da abin hadisai wanda suke da'ifai masu rauni tun kafin zuwan Albani ya ce wannan hadisai da'ifai ne. Ashe sun mutu suna aiki da wa'annan hadisai da'ifai ko? Misa ba ku da hankali? Annabi sallallahu alaihi wasallam bai bar mu akan wata aqida salafiyya ba wallahi. Sahabban nan da kuke ji ba su bar mu akan aqida salafiyya ba, dan annabi ba bar ainihin sahabbansa ba akan wata aqida ce salafiyya. Ce musu alaikum bi sunnati, da su yake magana, alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Ana fahimta ku? Na'am, ina zuwa.